الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Juma'a 17 ga watan Rabi'ul Awwal, shekarar hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 20 ga watan tara na miladiya shekara ta 2024. Cikin wannan karakaina da marka-marka da muke na tarihi na manzan Allah, munasaba da wannan wata da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam na Rabiul Awwal, ko da yake mu maulidi a yanzu maganar Rabiul Awwal, akwai Rabiul Thani, akwai Rabiul Thalith, akwai Rabiul Rabi, akwai Rabi kai daga nan har sai watan mu'jizar kuma ya kama. Yau ba za mu shiga cikin abin nan da muka fi wayo a ciki, shine lamarin Annabi. Shita'i wasu fi dahara zikiru Muhammadin. Eh, haka shawai ce ai. Sanyi na da zafi na, rani da damuna, ambatan Annabi. To annan ya koyar da mu, nan ya tsayar da mu, kuma babu canji. Allah ya daɗa ƙara mana ƙaunar Annabi. Bayan ma muna cikin da wannan littafi na Al'anwarul Muhammadiyya min al-Mawahib Ladunniya, inda muke cikin al-maqasid al-awwal kamar yadda muke maimaitawa, saboda kowane karatu zaman kansa yake yi, wala Allah mutum iya wannan ma zai samu. A maqasidul awwal ɗin nan magana maqasidin yake yi akan ɗaukakawar da Allah ya wa manzo Allah kamar yadda kuka sani, da maganar rigayen annabtar manzo Allah kamar yadda kullum muke maimaitawa, matattun littattafai samawiyai a zuwan manzon Allah, da maganar hijirarsa, da maganar yaƙoƙi da wakilai da yake turawa sariya, da maganar rundunonin manzon Allah, kai da sirar Annabi a jejjere. Kada mu manta Sayyidul Wujudi yana gurin Sayyida Halimatu Sadiya, cikin irin abubuwan da ta gani da ta so Sayyida Amina ta bar mata, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ya hukunta sai manzo Allah ya dawo gurin Sayyida Amina, ta karɓe shi wasu shekaru kafin ta wafati sallallahu alaihi wasallam. Allah ya turo mala'iku guda biyu a cikin magana ta farko, a magana ta biyu kuma mala'ikun guda uku ne. To wannan ta sa mijin Halimatu Sadiya, shi Harisu dan Abdul Uzza wanda ake kira Abu Kabash, ya ce, "Halima, ina baki shawara ki mai da shi, kada wani abu ya same shi." Sun dawo da shi kamar yadda karatu ya gabata, kuma sai da Amina ta tambaye su me dalili, suka dan fara boyewa, suka dai faɗin gaskiyar magana. Ta ce ai ba abin da zai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine abin da muka tattauna a jiya, za a dora. Algafa ta malam, ina ne za a tashi?
وعن ابن عباس وغيره.
Daga Abdullahi dan Abbasu da wani Abdullahi dan Abbasu.
أن
Shidda, kaga maganar ta dawo kenan. Can za mu ji maganar shekara 5 da wani abu, amma dai shekara 6 shine a sau da ya fi shura. Da ya kai shekara 6 sallallahu alaihi wa sallama,
خرجت به أمه إلى أخواله.
Sai mahaifiyarsa Sayyida Amina ta ga ya dace a kai shi ziyara, ya ziyarci wasu akhwal, dangin mahaifiya. Amma fa mahaifiyar ba wai mahaifiyarsa ba, kuma mahaifiyar ba mahaifiyar mahaifinsa ba, mahaifiyar mahaifiyar Abdulmutallib ce in ba a manta ba. Abdulmutallib ɗin nan mai suna Shaibatul Hamdi, wanda yake shi ɗan Hashimu ne, saboda shi Abdulmutallib mahaifiyarsa ‘yar Madina ce, ‘yar Banin Najjari ce, ‘yar unguwar da masallacin Annabi yake ne a yanzu, inda kabarin manzo Allah yake. Saboda haka tunda an samu wani gagarumin gwarzo wanda duniya take jira a cikin zuri'o'insu, to bari a kai shi je ya ga dangi.
Dangin kakannin kakanninsa kenan. To nan aka tafi da shi sallallahu alaihi wasallama Madina. Kuma sai da Amina ta tanaji abin hawa guda biyu, raƙuma ne guda biyu. Akwai ƙaulin da yake cewa da Sayyida Amina da shi Abdul Muttalib aka yi wannan tafiya, kowanne akan raƙumi su biyu. Amma ƙauli mafi inganci, da Sayyida Amina da Sayyida Baraka Umma Aimana aka yi wannan tafiya, wacce take baiwa ce da manzon Allah ya gada a ɓangaren mahaifinsa, kamar yadda sira ta nuna. To da Sayyida Baraka aka tafi, wadda ta sha da manzon Allah idan ba a manta ba, kuma ita ta da manzon Allah, ta kula da manzon Allah. Kuma dai Barakan nan ita ta sha bawalin nan na annabi, kar mu manta da wani abu. Kuma dai Barakan nan ita annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama waliyinta, majibincin lamarinta, ya aura wa Zaidu dan Harisa ita, kuma ita ta haifi Usamatu dan Zaidu. Ita dai wannan Baraka uwar albarka kenan. Kaji yanda aka to saboda haka maganar nan ta ziyarar manzo Allah mala yake so ya tattauna mana. To sai aka yi yaya?
Bani Adi bin Najjar.
Su ne Bani Adi bin Najjar, wato Banin Najjar, inda waɗannan da annabi ya hijiran ma ya koma, su waɗannan su suka dinga nuna manzo Allah solidarity, goyon baya da kirari. Banu Najjari, mataye ‘yan mata suka fito da kuyangu suna cewa annabi baitoci. To a wannan unguwar ce Banin Najjar. Kuma an ka duba ma waye Najjaru ne, ba kafinta ba, unguwar masana'anta ce yayi. Amma a Kano ka ce dukawa ko makamantan irin wannan da sauran irin wannan. To kaga su Banin Najjar, wato ƴaƴan Banin Najjar ake kira.
Bil Madinati.
A nan Madinar manzan Allah, wadda da ya zari ba sunanta, amma yana komawa ta zama babban birni.
Tazuruhum.
Ita mahaifiyar manzan Allah za ta ziyarce su.
Wa ma'ahu Ummu Aymana.
Tare da manzan Allah da mahaifiyarsa akwai Sayyida Umma Aimana.
Fa nazalat bihi darat tabi'ati.
Ita Sayyida Amina ta sauka da shi a gidan da ake kiransa gidan Tabi'a.
Fa qamat bihi indahum
Ta tsayar da shi, ma'ana sun zauna, ita Sayyida Amina da Sayyida Baraka da manzan Allah sun zauna nan a gurin Banin Najjar unguwarsu, wata guda suka yi a wannan balaguro. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa kana sallallahu alaihi wasallam
Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi hijira din kuma yana tuna wa sahabbai cewa ni ina ɗan shekara 6, na san lokacin da aka zo da ni garin nan ga abin da ya afku, ga abin da ya afku, nuna musu gidan yake yi. Sai na san da aka zo da ni ziyara.
Kanat fi muqamihi dhalika.
Wato a wannan zama da ya na wannan wata guda shine muqami, muqamu zama, maqami matsayi. Kawai bambancin damma ne da fata. Ana ce maqam wato matsayi kenan, na ce muqam gurin wato zama.
Wa nazara ila dari.
Kuma ya kalli wannan gida.
Wa qala nazalat bi ummi.
Yace da sahabbai, Yace mahaifiyata, ummi kenan, yace a nan gurin, a nan gidan mahaifiyata ta zo ta zauna da ni.
Wa ahsantu al'auma.
Kuma har ma a lokacin akwai ƴan ƙananan rijiyoyinsu wanda aka iya shiga, sai da na shiga rijiyoyin ma ina wannan labaɗin shekarun. Ka san mai labar shekaru irin wannan ba za ka raba shi da wasu abubuwa ba, duk da annabi bai yi wasan yara ba. Annabi bai yi wasan yara ba, yace amma dai na shiga rijiya, na kyautata shiga.
Fi bi'r Bani Adi bin Najjar.
A cikin rijiyar nan ta Bani Adi bin Najjar na shige ta.
Wa kana qaumun min al-yahudi.
Annabi ya ce tun ina ɗan shekara 6 ɗin Yahudawa sun ganni, kuma wallahi sun san ni ne. Allah da ya ce allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, da Abdullahi dan Salam yake cewa shi ya fi sanin annabi ma fiye da yadda ya san ƴaƴansa. Annabi ya ce wallahi Yahudawa nan wuce suke kawai da sun gane cewa wannan ne ba annabin lamari, saboda malamai ne. Ai ba a ja da malam. Shi ma Allah ka kira yake kiran su ahlul kitabi. Sai manzo Allah ya ce wallahi ina ki suna magana ta da sun kewaya sun kewaya suna magana da saboda sun ganni sun san ni kawai daga gani. Eh.
Yakhtalifuna.
Suna ta kai kawo, shine ya katale gona din. Suna ta sintiri, Yahudawan Madina sintiri kawai suke, saboda dama sun zauna ne a gurin jiran annabi. Ai akwai wannan Tubba'u na tsakiya wanda yazo zai wuce ba a manta ba, wanda malaman Tubba'u din suka ce masa nan ne gurin hijirar annabin ƙarshe. To Tubba'u sai wato mabiyansa sai suka zama sun yi kama guri zauna a wannan guri, suka zauna a Madina suna jiran zuwan manzon Allah.
Har ma da Tubba'un ya zo rasuwa, shi sai ya rubuta wasiƙa, ya ce idan annabin ƙarshen zamani ya zo, kadiran an kadirin, a rubuta a gaya masa ina gaida shi. Ya yi baitoci, ya yi baitoci, mun rera baitocin wasu lokuta can baya. To wannan wasiƙa sai ya zama na gadanta ake, da yake Allah baya barin alhairi sai ya saka. Wannan wasiƙar sai ya zama na jikokin jikokin da suke gadanta. Sai ya zama na a gidan da wasiƙar take nan ne gidan su Khalid bin Zaid. Khalid bin Zaid wanda ake kiransa Abu Ayyub al-Ansari. A lokacin da Annabi ya je Madina, a lokacin shine jikokin jikokin wa shi tubba'un mutanen da suka zauna a cikin malaman Yahudawa, wa malaman da suka shi Yahudu da tubba'u din yana shi Khalid bin Walid yana daga jikokin jikokinsa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya shiga Madina, taguwarsa, mutanen Madina saboda farin ciki da murna ta suke da manzo Allah, "Ilaina, ilaina ya Rasulullah, ilaina, ilaina ya Rasulullah, zo nan, zo nan." Suna kama linzamin taguwa ko akalar taguwa za mu kira ta, suna kama akalarta. Annabi yana cewa da uha wa innaha ma'amura, ku batta ita abar umarni ce, akwai inda Allah ya ce ta je. Taguwa tana tafiya da manzon Allah, bata zauna bata durƙusa a ko'ina ba sai da ta je ƙofar gidan da wasiƙar gaisuwar Annabi take. Dan kasa duk abin da kai wa Annabi Allah yana sani. Saboda haka masu neman rara gefen suwar adaba, Allah yana ganin ku. Ku yi hattara, ku tuba. Ba a nufatar Annabi da na kasu zahiran wa baɗina. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ka nuface da shi Allah ƙara ma yake. Shi za ga mun shagalta da cikin yabansa da kirari gare shi, saboda Allah ya ci gaba da ba mu darajoji. Saboda haka taguwa tana durƙusawa, mutanen Madina suna so su kawo ɗaukan kayan Annabi su gudu da shi gida, ma'ana su zama masu masaukin Annabi. Manzo Allah ya ce a inda taguwar ta tsaya nan ne masaukinta. Abu Ayyubul Ansari wuf ya zo ya ɗauke kayan Annabi sai cikin gida. Annabi ya ce a bar shi a nan, Annabi ya zauna. Kuma tun a lokacin Madina akwai bene, tun a lokacin akwai bene a Madina. Abu Ayyub al-Ansari ya yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau bene. Manzo Allah sai ya ce a'a, ai kai ne mai gida, kuma ni ana zuwa ziyara ta, baki suna zuwa ziyara ta. Annabi a ƙasa ya zauna, Abu Ayyub al-Ansari a saman bene da shi da iyalinsa. Ruwa ya taɓa barewa a saman benen, da ya tunanin Annabi yana ƙasa, ya maza iya yagi katifa ya tsatsane ruwan, ya ce ba na son ɗigon ruwa ɗaya ya ɗisa kan fuskar Annabi. To haka Abu Ayyub al-Ansari yake, wato gadar abin yi alhairi ne, sai Allah ya cika sa alhairi. Saboda haka iyaye, ku kafa wa ƴaƴanku alhairi, za su gada. Kar ku kafa wa ƴaƴanku tsiya. Yawa, kar ku kafa ƴaƴanku tsiya. Abu Ayyub al-Ansari, Annabi bayan ya yi maganar gidansa da ɗakunan matansa da masallaci, amma har manzon Allah ya bar duniya, Abu Ayyub al-Ansari bai daina kawo hadiyar abinci ba, saboda tunawar manzon Allah bakon cikin gidansu ne asali. Su suka yi babban bakon da babu irinsa. Har manzon Allah ya bar duniya, kullum sai an yi abinci daga gidan Ayyub al-Ansari a kai gurin Annabi hadiyata. To kaji magana. Kuma abin mamaki, da Allah ya tashi ba da Alƙur'ani, bayan magana sauka da aka yi a gidansa, a cikin sahabban Annabi, Annabi ya yi wafati ya bar sahabbai 124,000, amma a cikin waɗannan sahabban mutum tara ne suka haddace Alƙur'ani. Waɗanda suka haddace Alƙur'anin, Allah sai da ya gadar da haddar Ƙur'anin a nan gidan da wasiƙar girmama Annabi take. Shi yasa duk inda littattafai suke irin waɗannan na girman Annabi, ko baka iya karantawa ba sai ajiye a gidanka. Ko baka iya karantawa ba sai ajiye, Allah sai kama wanda zai zo ya karanta. To ka ji dai abin wannan dai mun dora ne, sharhi bayani ne ko sharhi ne? Mu je dai dama nan muka buwayo mu, wallahi nan muka buwayo, mu je karatu.
يختلفون وينظرون.
Ya tafiya ta ce
فسمعت أحدهم يقول.
Na ji suna kuskus Yahudawa, na ji ɗayansu yana cewa
هو نبي هذه الأمة.
Wannan shine annabin wannan al'umma, shine annabin wannan al'umma.
وهذه دار هجرته.
Kuma nan ne gidan hijirarsa, a nan zai yi hijira, a nan zai yi wafati, a nan za a binne shi. Ka san da bayan ya yi wafati ma sahabbai tunani suke ɗauke shi ko su kai shi Makka mahaifarsa ko su kai shi Baitul Maqdis, can gurin kabarurrukan annabawa. Sai na Abubakar ya dawo daga gonarsa, san ake kiranta. Ya ce ai annabi ya ce a inda annabawa suka rasu a nan ake musu jana'iza. Inda annabin ya rasu a ɗakin sai da Aisha ne, yana nan har yanzu. Kuma a ɗakin sai da Aisha, duk da yake ita tana Baki'a, amma suna kwance tare da wazirahu da wazirahu, sai na Abubakar da sai na Umar, kuma a ɗakin sai da Aisha. Wanda duk aka ƙulla wa ƙiyayyar waɗannan mutane guda uku da sunar addini, to ba 419 ba, an masa 99 za a ce ma kenan. Duk wanda aka ƙulla masa ƙiyayyar sayyidina Abubakar, wanda suke tare da annabi a kwance a yanzu, suke tare da sayyidina Umaru a kwance a yanzu, kuma suke ɗakin sayyida Aisha wanda annabi a hannunta yau fati. Ai daman ƙiyayyar makiya addini ce kala biyu da Yahudawa da munafukai suke ta wannan kullace kullace. Duk inda ka ji an kai hari akan sahabban annabi, sharrin Yahudawa ne. Duk inda ka ji an kai hari akan magabatan annabi, walidahu, to sharrin Yahudawa ne. Su ne har yanzu ba su haƙura ba, suna da ja a lamarin annabi, kuma ƙaryarsu ta ci ƙarya. Annabi ya yi gaba. Yawwa, mu muna son sahabban annabi gaba ɗaya. Muna girmama matan annabi, iyayenmu ne gaba ɗayansu, sunansu ummahatul mu'minin. Muna girmama sharifai jikokin annabi, yawwa, da ƴaƴansa duka. Je karatu.
فوعيت ذلك كله من كلامهم.
Sai ita sai da Umma Aimana ta ce duk na kiyaye abin da suke faɗa akan lamarin maganar manzon Allah.
ثم رجعت به أمه إلى مكة.
Sannan sai da Amina bayan an gama Da sai da Amina ta zo wani guri da ake kira Abwa'u, sai Allah ya karɓi kwananta.
وكانت بالأبواء. توفيت.
Annabi ya zama maraya, ba mahaifi ba mahaifiya. Shi kam daman talla ne da Hausa, dan tun kafin ya zo duniyar mahaifinsa ya rasu, yana ɗan wata 2 a ciki. To gashi na ɗan shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu, saboda Allah yana so ya nuna shi ne gwani na gwanaye a tarbiyyar manzon Allah, ba hannun kowa sai Allah. Daba ne rabbi fa hasana ta'dibi. Sai da Amina ta yi wafati.
وروى الزهري.
Zuhuri ya rawaita hadisi.
عن أسماء بنت رهم.
Daga Asma'u ƴar Raham.
عن أمها.
Ita ma daga babarta ta ji wannan magana.
قالت.
Mahaifiyar Asma'u ƴar Raham ta ce, Na halarci Sayyida Amina mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rashin lafiyar da ta fara kama ta kafin ta rasu, wadda bata warke ba daga ciki.
شهدت آمنة أم النبي صلى الله عليه وسلم في علتها التي ماتت بها.
Zai iya yiwuwa a lokacin da take Madina ta taho daga rashin lafiya, ko kafin ta tafi Makka, da kafin ta tafi Madina tun tana Makka tana wannan irin karamar rashin lafiya, ko lokacin ma da ta rasu din ta zo gurin ta, duk zai iya kasancewa.
ومحمد صلى الله عليه وسلم غلام.
A lokacin sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yana a shekarun yarinta.
يفعل.
Na'am.
يفعل.
Yana mai tasowa.
له 5 سنين عند رأسها.
Yana da shekara 5 ne, kaga zai iya zama da watanni ya tafi na shida, ya tafi shekara 6. Shekara 6 ita ce a sau, amma dan ta ce shekara 5 ba fa laifi ce ba. Ai mutumin da ya kai shekara 5 da wata 10 ma, shekara 5 ne da wata 10, amma ya shiga shekara ta shida. Sallallahu alaihi wasallam.
فنظرت إلى وجهه.
Sai da Amina ta san wafati za ta yi, sai ta kalli fuskar ɗanta, ɗan Amina kenan. Eh.
وقالت أبيات شعر.
Na'am, sai ta faɗi wasu baitoci na waƙe saboda Larabawa ne, Balarabiya ce, Sharifiya, Baƙuraishiya, sai da Amina. Waƙoƙi a cikinsu fariki.
ثم قالت.
Sai ta yi baitoci ta ce, wato bayan ta yi baitocin kuma sai ta ce,
كل حي ميت.
Ba komai, duk wani mai rai matacce ne. Ta gano wafati za ta. Ta kalli annabi, ta tausaya annabi. Ta ce kullu hayyin mayitin mayitun, duk wani rayayye matacce ne.
وكل جديد بال.
Duk wani abu sabo tsoho ne, sai ya tsufa.
وكل كثير يفنى.
Duk wani abu mai yawa sai ya ƙare.
وأنا ميت.
Ni ɗin nan Wafati zan naga alama zan rasu, ji sai da Amina.
Wa dhikri baqin.
Amma fa an bato na da sunana sai yawan har ila yawmil qiyamati. Kai kaji sai da Amina kenan. Wa firan wa Abdullahi, sunanki da albarkarki wanzajiya ce, sana miki wadatacciyar aljanna da ta fita kowa. Wanda suke da ja Allah ya zuwa za wuta.
Amin.
In ba su tuba ba. To shi ne ai duk mutumin da ya kara rage ba mahaifan annabi, ai so yake gaya ma duk wannan hela da Allah ya dinga yi tun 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 azal, tun kafin yi Adamu. Ana gaya wa annabawa zan turo wanan wanan wanan. To shi maki munafiki dan munafikai. Babban karatun da yake so nuna ma duk ba abin da ake faɗa duk darajar bata kai ba, to ga iyayensa can a can. Shine iya karatun kanka, wani raba kanka hankali, ka raba kanka wuta. Iyakar matsayin da ake ta faɗa so ke a ƙarshe ce sai da Allah ta wani matsayi ne inda matsayi ayi karama. Wala tun mun gane, tun mun gane. Za mu zo wani karatu yanzu nan gaba. Yawa duk abin da ka binciko na hadisi ya kai Qur'ani ne? Hadisin da malaman mustalah suke cewa in ka ji an ce sahihin hadisi a bisa kyakkyawan zato ne na marawaita rijalin sanadi da matakan da ake bi, zai iya yiwuwa ba'ibin shine sahihin, sahihin shine ba'ibin. Eh? Mu je karatu.
Wa qad taraktu khairan.
Tace hakika na bar alhairi.
Wa waladtu tuhran.
Na haifi tsarki. Rasulullahi kenan. Na haifi tsarki.
Thumma matat.
Sai ta yi wafati.
Wa kunna nasma'u nawha al-jinni alaiha.
Wallahi waccan mata, wato Asma'u bintu Raham, mahaifiyar Asma'u bintu Raham din, sai ta ce wallahi muna ji aljanu ne suke yin kururuwa da mutuwar sai da Amina, wafatinta.
Wa qad ruwiya anna Aminata.
Hakika an rawaita ita sai da Amina ta yi imani da Annabi Muhammadu.
amanat bihi
Sai muka ta faɗi. Kuɗi ya kada kyankyaso. Sai da Amina ta yi imani. In ta kama ruwayoyi ga wata. In dai masoyi ne kai yarda da wannan. Dalawaccan. Yawa ta yi imani da Annabi.
Ba'da mautiha.
Yanzu astaghfirullah karatu ma ba sauri yan uwa. Wasu abubuwa ne suke zo mun, shi yasa ka ga wani lokaci da muna yi sai shi wani waje. Yanzu wannan ruwa ko ba kowace ruwa aka ce an ce sai da Amina ta yi imani. To me ana kaida? Ta kai fa kuduru kul hudud bi shubhati. Saboda kare haƙƙin ɗan adam da mutuncin ɗan adam. Zan koma fiqh na shari'a. A shari'ance a darajar ɗan adam idan aka ce mutum ya yi lalata sai an kawo shaidu uku sun gani turmi da taɓarya. In na farko ya gani turmi da taɓarya da namiji da mace ana lalata, na biyu ya zo ya gani, na uku ya zo ya same su dai tsirara, to ba a yadda ba. Ƙur'ani bai yadda ba. Kaga fa Allah ba ya san an yi, amma ya ce san ban yadda ba, ban yadda ba, ku da kibir. Nan gaban sun sake gani sa zo su ka, in sun gani sa dawo. Shine udur ulhudu da bishubahati. Sai an gani duka. A zamanin sai na Umar an yi wannan. Na farkon ya gani turmi a taɓarya, ya je ya kira wani ya gani turmi a taɓarya, dole sai an kawo guda uku. Na uku yana zo ya same su tsirara. Sai na Umar ya ce kai ku gaya min gaskiya. Biyan suka faɗi haƙiƙa. Ɗayan ya ce ni dai gaskiya tsirara na gansu. Sai ce to ku biyan ƙarya kuke. Aka yi musu duka. Mun yi wannan karatun a cikin suratul Nuri, a cikin tafsirin Shehu Ibrahim Firiya da tafsiri. Na farkon da ya gani da aka dake shi aka ce, ya ce billahi lazi ko za a sake man 80 su 80 ni dai na tabbata na gani. Sai na warke ni kuma na dake ka. Allah ne ya ce dake ka. Ko ka gani me aka yi a nan? Ba mutunci aka tsare ba. Yanzu ka ga wasu ruwayoyi kawai ka ɗauko mana ka ce wai kai tabar nan kai da ya ce ƙarya kake yi. Da walakin wallahi. Ƙarya kake. Mutum ya lala mutum ba kuma baba wancan babban gidan da babu irinsa ba. Na fata a gane karatun nan. Billahi azimi la ilaha illa hu, ko babu abin da za a tattauna a cikin harkar watan maulidi ko wannan nukudar ta ishe ka karatu. Dan kakka je ba garari duk karatun mutum kaga zai raba ma irin wannan sharrin, ka gudu ka bar masa kayansa. An yi Bil'amu dan Ba'ura. Iblis shehin malami ne. Iblis shehi ne na malami, amma ya halaka. Saboda haka an turo mutane an yi sponsorin ɗinsu Da abubuwa da yawa da iya karatu da iya shirme da gwalangwanso. Abin ya koma yanzu gwalangwansan sun koma wa'azin mata, sai ka ji mutum ya yi sharri a Bauchi. An yi dumu-dumu da shi, hukuma za ta ci goye, zai fito ya ce ƙarya yake yi. To daman duk ƙarya suke, in Shehu Tijjani ne ko ƙarya za ku kan lafiya, saboda su ne karkatacciyar kuka. Allah sarki Shehu Tijjani. Shehu Tijjani shine karkatacciyar kuka. A faɗa duk abin da za a faɗa, Allah sarki Shehu Ibrahim, Allah sarki Shehu Abdulkadir. Eh, ka yi sama a wannan janaba, duk da yake an danna wani kotu. Shi ma jiya an saurari makararsa. Wannan dabgaja.
Na'am.
Dabgaja wanda aka yi shi kotu yana wai halitta ne akan wai so yake tabbatar magabatan annabi. Wata magana to me ribar ka? A gurin zina, mazinacin da aka ce ma yayi, annabi ya ce kudurul hudud bi shubhati. Hatta mutum in ya laifi, hadisi kudusi cewa idan dan adam ya laifi, man hamma bi hasanatin falam ya'malha kataba Allahu lahu indahu hasanatan kamilatan, wa in amilaha kataba Allahu indahu ashara hasanatin idza sabai mi idza sabai mi idza al-abd kasira. Wa in hamma bi sayyi'a, idan mutum ya niyya zai yi barna, in ji Allah, walam ya amalha, bai aikata sayyi'a ba, kataba, nan ma lada ne, nan ma lada ne, saboda falalar Allah daban take.
Ya nemi asalin babarsa ma.
Eh, shi ba shi a ƙwarai da gaske dama Eh, duk waɗannan abubuwa garmu galla ai daman abubuwa ne garin banza ne, a farko banza yake karewa.
Je nemo asalin babarsa kafin ya yi magana.
Allah ya faɗa a hadisul kudusi, idan mutum ya niyya zai yi mummunan aiki sai ya fasa, to kataba Allahu indahu hasanatan kamilatan. Kaji ba, hasanatan kuma kamilatan kuma indahu. Imam Nawawi ya ya ci fasilin nan, yace wa in amma bi sayyi'atin wa amilaha katabaha sayyi'atan wahidatan, kuma ba indahu ba. Kaga ta buri bibi kenan. Ma'ana Allah ya tunkuɗe saboda mutuncin dan adam ya tabbata. Sai ku zo ku haike wani guri yan fata ƴaƴan Allah ba ni. Ku je karatu.
روى الطبراني
Tabarani ya rawaita hadisi da sanadinsa daga sai da Aisha, Allah ya kare da gare ta.
بسنده عن عائشة أن النبي
Hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je makabartar Hajunu, ya dawo yana mai damuwa, mai bashin rai.
نزل الحجون كئيبا حزينا فأقام به ما شاء الله.
Sai ya tsaya a can yana mai da yanda Allah ya so.
ثم رجع.
Sai ga Annabi ya dawo yana murna, Annabi ya dawo yana farin ciki malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
قال
Sai ya ce ka
فأحيا لي أمي.
Ya rayu mun da mahaifiyata.
فآمنت بي.
Kuma ta yi la ilaha illallah ta jadidi. Na roƙi Allah ya damu da mahaifiyata. Irin waɗannan karatu na Annabi kana yin sa kawai kana ganin akwai mai zuciya mai rauni sai ya shakku Annabi ya ce a raya mahaifiyarsa, an raya. Kai kuma a yanzu Bature ya yi ma na'urar da zai ɗau hoton mutum ya ajiye ma shekara da shekaru ya sama ka gan shi. Shine kuma Annabi ba zai ci gaba da wannan ba, ya yi magana da wannan a sabuwar magana. Kai a yanzu kana da recording na magabata da suka mutu, gashi nan a gurin biki, gashi nan a gurin biki, kuma shine. To amma anan na Annabi za a ɗora a yi magana ne, aiko ya wuce haka. Eh, da ka yi magana akan irin wannan, ka san masu raunin zuciya kawai, ka san waige-waige za su yi ta yi. Ballantana ka ce Shehu Tijjani, ballantana ka ce Ibrahim, a nan ɗin ma al'amarin Annabi sun yanzu nan ga kwakwale kwakwale hadisin waye waye waye. Amma da ka ce a zamanin Bani Isra'ila wani mutum ya tara dukiya, shikenan aka ga dukiyar tasa za a ci da yawa, yan uwan sa sai suka kashe shi, yan uwan ammansa sai suka kashe shi, aka rasa yadda za a yi bayan ya mutu, aka rasa waye kisan. A zamanin Annabi Musa ne kawai sai suka yi toga suka tafi gurin annabin Allah, Annabi Musa, wanda ba shi ne dab da manzon Allah ba a matsayi. Daga ce ka roƙa mana Allah, Annabi Musa. Sai Annabi Musa ce zan gana da Allah, zan gana da Allah. Bayan lokaci suka dawo, ka gana da Allah? Eh, da za yi? Inna Allah ya murkum an tazbahu baqara. Allah ya ce ku yanka saniya. Saniya kuma a tattake sunahu zan Yanzu a kashe mana mutum ya mutu, kuma wai mu zo mu tambaye ka fatawa kawai ka ce wai a yanka saniya. A ta qala a'udhu billahi ana kuna min al-jahilin. Suka qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma haka. Da ƙarshe suka yanka saniya, fa zabawa wa makaru fa qul nadribuhu bi ba'dha. Bayan sun yanka saniyar da miliyoyin biliyoyin kuɗaɗe, za ka je sun yi kaɗe. Aka yi gutsuri jelar saniya ko harshen saniya a kawali ne. Ana dukan mamace ya tashi da wane da wane da wane da wane da wane su ne sai ne. Kuma akan Bani Isra'ila, akan aji maganar magada da an ce ma manzo Allah ya ce Allah ya raya iyayensa. Eh, sai mutum ya dinga wage to ya Allah ya raya magabatan annabi. Yawa, kaji ko mu je karatu.
ثم ردها.
Sannan ya mayar da ita ta koma lahira.
وكذا روي من حديث عائشة رضي الله عنها
Haka nan ma an rawaita daga hadisin sai da Aisha, Allah ya kare da gare ta.
إحياء أبويه صلى الله عليه وسلم.
Gaba ɗaya har sai da Abdullahi an sake renew din rayuwarsu, sun sake imani da manzo Allah sun koma. Wannan fa akwai ayoyin da ko ba a yi haka ba ɗan aljanna ne na Alƙur'ani, muna da su.
حتى آمنا به.
Har sai da suka yi imani da manzon Allah.
أورده السهيلي.
Suhaili ne ya kawo hadisin da Al-Khatib.
وقال القرطبي
Imam Al-Qurtubi, Allah ya kare da gare shi, ya faɗa a cikin littafin Tazkira.
في التذكرة إن فضائله صلى الله عليه وسلم.
Matsayin annabi ya kai haka ai. Ai ya ma wuce haka. Yanzu mutane 1000 ne za su shiga aljanna? Mutane miliyan ne? Mutane biliyan ne? Allah ne ya san adadin mutane da za su shiga aljanna. Ashe ba shi da alfarma shigar da iyayensa guda biyu? Ha ba mala. Ku dai gaya wani.
Gaskiya.
Ha ba dai mu wallahi. Mu je karatu.
وخصائصه.
Kuma da keɓance-keɓancen da Allah ya bashi ba ta gushe ba, kullum jerantuwa suke yi.
لم تزل تتوالى
Tana bibiya ne har lokacin da ya wafati kuma har bayan wafati.
وتتتابع إلى حين مماته.
Shi annabi dingai ne. Abin da yake wakana, abin da Allah ya ba annabi a yau ya fi tun san da ya yi shi. Abin da Allah ya ba annabi a yanzu, a wannan mintin, abin da Allah ya ba annabi na daraja ya fi tun sanda aka haife shi. Saboda walal akhiratu khairul laka min al-ula. Shi annabi hannun jarinsa kullum bunƙasa yake. Mutumin da baya faɗuwa a kasuwanci, Allah ya masa yana da jari na kaman biliyan 10. An gane ai? To ribobin da suke kawo, wato annabi jarinsa sai ka koma man sanna sunnatan hasanatan. Duk wanda ya aikin alheri a cikin akawun ɗin annabi yake. Kaga akwai na da kuma kullum ninkawa yake. Eh. Na.
فيكون هذا مما فضله الله.
To raya magabatansa, to ka kudire daga cikin abin da Allah ya bashi falala ne. Tunda Allah ya ce tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd minhum man kallama Allah.
وأكرمه.
Kuma Allah ya girmama shi ba karamar wala jalla karamati.
قال.
Ya ce
وليس إحياؤهما
rayan magabatan annabi da imanin su
وإيمانهما ممتنعا عقلا.
Ba wani abu ne ba ko ba ma. Wannan abun a matsayin annabi ba kayan gabas ba ne. Ya wuce nan. Ba wai wani abu ne da za a ce an hana haka ba a hankalce.
ولا شرعا.
Ko a shar'ancen ma. A shar'ancen da mun gaya maka. Annabi Isa mutane nawa ya raya? Mutane nawa ya raya?
فقد ورد في الكتاب العزيز.
Ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma.
إحياء قتيل بني إسرائيل.
Na gaya muku labarin. Wato raya wanda Bani Isra'ila sai kashe.
نعم، وأخبر بقاتله.
Ya faɗi wanda ya kashe shin kuma.
وقال عيسى عليه السلام.
Wa kana.
نعم، وكان عيسى عليه السلام
Annabi Isa alaihi salam shi ma yana raya matattu, annabi Muhammadu ko ya fi shi.
يحيي الموتى. وكذلك نبينا صلى الله عليه وسلم
Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
أحيا الله على يديه جماعة.
Allahu akbar. Malam mai littafin nan ya san akwai wawaye, akwai gatarai, gatari kenan, akwai gabotarai. A cikin siyakin sa ya ce wa kana Isa alaihi salam yuhyil mauta. Ya san ba za su yi shakku ba makiyan annabi. Ke isa ki annabi Isa, ku duba rubutun malam. Ya ce annabi Isa yuhyil mauta. Sai ya saki abun, ya san Makiyan annabin a can kawai za su yarda ai, saboda ta annabi Muhammad suke wa gaba. Anan sai ya ce annabi Isa yana raya matattu, bai kawo Allah ba, kuma Allah sun yarda da sun gani. Amma anan me ya ce a annabi? Wa kadhalika nabiyuna sallallahu alaihi wasallam ahayallahu. Sai saka ya da Allah, saboda ya san makiya ta annabi, annabi kawai suke kalla a kiyayya, saboda shi ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi. Allah yana raya matattu da su yasa da yawa za a magana sai a saka ya Allah. Amma shi ai annabi Isa yuhil mauta ne, sai ce bi izini ko eh je.
على يديه جماعة من الموتى.
Mutane da yawa manzon Allah ma ya rarraya su da yawa. Akwai labarin tsohuwar da ta yi imani da annabi, ɗan ta ya mutu. Ta tafi gurin manzon Allah ta ce na yi imani da kai ne wallahi, ɗana ɗaya. Kuma an ce komai kana maganin sa, yake to ki je ki ce ya tashi. Amma ya tashi. Ya raya irin wannan. Sallallahu alaihi wasallam. Da kuma sai a wannan damar. Kuma sai je gaban yaran bata zo ba. Je karatu.
وإذا ثبت هذا
Idan wannan ya tabbata,
فما يمتنع إيمانهما بعد إحيائهما.
to me zai hana imanin mahaifan manzon Allah bayan raya su?
ويكون ذلك زيادة في كرامته
Wannan ƙari ne ma a cikin wa'akar muhul mauladin, a cikin girmamawa da Allah ya bai da fifikon da Allah ya ce tilka rasul faddalna ba'dhum ala ba'd, sallallahu alaihi wasallam.
وفضيلته وسلم. وقال الإمام فخر
Annabi kenan, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Ya yi magabatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abu ne wanda an riga an yi an gama. Kuma wallahi da nassin Qur'ani ko da nassoshi ko bai raya su ba, yan aljanna ne. Kullum muna kawo aya wadda Alqur'ani yanke hujja ga kowa da duk mai jayayya da duk mai inganta sun imani da Allah tabaraka wa ta'ala cewa ma kunna mu'adhibina hatta na ba ta rasul. An kaɗo wannan aya, dama ai ita doka ko a dokar duniya, a dokar zamani ta lauyi ta zai akan doka ta kaza muka yi magana. Eh, akan doka mai lamba kaza, sashi na kaza, wadda aka jaddada da shekara kaza, mun dafe kotu ce mana kaza akan wannan alƙali, abin da za a gaya masa kenan. To akan ayar Alƙur'ani nan in muka ɗauka ita kaɗai, wa ma kunna mu'azzibina, ya ce musu haza halalun wa haza haramun manzo, to in muka turo in suka ƙi sai mu musu azaba. Sai da Amina annabi yana shekara 6 ta wafati, sai dai Abdullahi annabi ma bai zo ba. To malam ba sai da Amina ba, kirawo su sun ci bilis, kuma wannan bilis din banda sai da Amina. Ayi aya ta farko akwai inda Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran, cikin suratul Isra'i. Allah yake magana tsakanin ɗan adam da iyayensa. Ka tausaya wa iyayenka, ya mai bula ganna inda kalkibara aduhuma aw kilahuma, wala taqul lahum uffin wala tanharhuma wala tanharhuma, wa qul lahum qawlan karima. Ci gaba da cewa har ƙarshe wa qul rabbi irhamhuma, ka ce Allah ya musu gafara mana. Shi kenan yanzu annabi Allah ya bashi wannan alqur'ani. Wasu ma fa kafirin ta suke annabi ne ya qur'ani, mun karanci wannan. To amma dai ba shi yayi ba. Allah ya turo manzon Allah na wato nazala bihi ruhul amin ala qalbika ko a ba annabi wannan qur'ani. Shikenan kai ka duba qur'ani sannan dan gwada ka duba ka ce Allah ya ji kan iyayenka da nasin qur'ani an karɓa, shi kuma wanda aka ba shi qur'ani kai ka ci more shi bai ci ba. Ina kai hankalinka malam gabo tari? Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran. Da ƙarshe ma an tattaro kowa da kowa, kowa ya zo, sai Allah ce da maza Allah wala sawfa yudika rabbuka fataraba, da sannu ubangijinka zai dinga baka fataraba. Dama sunansa Muhammadul Murtaba, illa man irtaba min rasulin. Wala sawfa yudika rabbuka fataraba wallahu wa rasuluhu ahqu an yurduhu. Allah shi sai ce da manzo Allah wala sawfa yudika rabbuka fataraba, ubangijinka zai dinga baka sai ka yadda. Sai a ce, sai ce duk ku shiga aljanna, duk ku shiga, ina wanda suka yi laifi kaza, kun yi laifi, ku shiga aljanna, ku shiga, ku shiga, kowa ma ya shiga. Har su wa makon namu azubina kafiran farko da ba annabi a zamanin su duk sun shiga aljanna. Shikenan sai a kafa malam kai Shi Muhammad al-Murtada ne. Laula al-habibul murtaba ma ni lama za yurtaba wa dinuhu alladhi irtaba ilahu fil azali.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالوجد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
لولا الحبيب المرتضى ما نيل ماذا يرتضى ودينه الذي ارتضى إلهه في الأزل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
Sai shehu za mu dama mana wannan haɗin kaurin, mun fi ƙarfin nan gani nan bari da maman mai yabo ka ci talakwa ka kaska ta mace da haushin kifi, kifi yana ruwa sai da ki je ki bi saniya ko kuwa? Saboda haka laulal habibul murtaba, ba dan masoyin nan abin yarda ba, ma nila ma za yurtaba, da ba san ma abin da za a yarda da shi din ba. To wa dinu kullu irtaba, da addinin da ubangi ilahu fil azali, da ba a samu addinin da Allah ya yarda da shi ba, da ba dan zo manzo Allah ba. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan. Shi wara yake so ya ga mana. Allah ya saka baba.
Amin.
Mu je karatu.
وقال الإمام فخر الدين الرازي
Imam Fakhruddin Ar-Razi ya faɗa
إن جميع آباء سيدنا محمد
gaba ɗayan magabatan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Duk musulmai ne.
كانوا مسلمين.
Duk musulmai ne. Eh, duk musulmai ne.
ومما يدل على ذلك
Yana daga abin da yake nunawa akan haka
قوله صلى الله عليه وسلم
faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
لم أزل أنقل من أصلاب الطاهرين
ban gushe ba ana ciro ni daga tsatsannin tsarkakan maza zuwa tsarkakan mahaifa ta mataye tsarkaka.
إلى أرحام الطاهرات. وقد قال تعالى
Allah ma madaukakin sarki ya faɗa
إنما المشركون نجس.
kaɗai dai mushrikai najasa ne, tunda annabi yake a cikin tsarkaka, to kuma Allah manta waye? Amma kana rabuka najasa, tunda ya ce shi annabi yake a cikin tsarkaka ya fito, to kuma Allah zai jefa halittarsa a cikin iyaye maza ko mata a cikin najasa? Inna ma adatu nasar ba Allah ya kawo, ba ƙari ba rage, mushrikuna najasa. To kuma shikenan sai Allah ya rasa inda ko kai in ka samu abin kirki ba cikin adaka kake zuwa ka ajiye ba, ko wata jaka ko wani guri ma'aji mai kyau, to Allah zai ajiye manzo Allah inda babu kyau? Ina.
فوجب أن لا يكون أحد من أجداده مشركا.
To kaga wannan kalman da Alkur'ani ya faɗa kenan, abin ya zama wajibin cewa ba wani ɗaya daga cikin kakannin annabi ma mushrikin.
وقد أحسن الحافظ شمس الدين
Hakika Alhafiz Shamsuddini Nasir bin Nasiruddin Dimashqi ya kyautata baitoci a nan.
بن
Ya yi baitoci Allahu nabiyya mazida fadlin ala fadlin wa kana bihi ra'uba fa aya ummuhu wa kaza abahu li'imanin bihi fadlan latifa fasallim falqadim bi za qadirin wa in kana alhadith bihi da'ifa. Wallahu annabiya, Allah ya baiwa annabin nan annabi Muhammadu mazida fadlin, kalin falala falala bayan falala, ala fadlin akan falala, bihi ra'ufa, Allah mai tausasa Allah. Fa haya ummuhu, Allah ya raya mahaifiyar manzan Allah, mu ita ce matafiyar mu, wa kaza abahu, haka nan Allah ya raya magabacin manzan Allah, li imanin bihi, dan su imani da shi, fadalan falala ce latifa mai taushi. Fasallim malam ka yadda, fasallim malam ka yadda, falqadimu bidha qadirun, falqadimu qadirun bidha, ai qadimu Allah qadirun mai iko ne biza da wannan. Ka yadda Allah ya raya magabatan manzon Allah. Fasallim ka yadda, falqadimu bidha qadirun, Allah magabacin sarki mai iko ne akan haka. Eh, inna Allah ala kulli shay'in qadirun. Qadirun Wa in kana alhadisu bihi da'ifa, kan ku ce hadisin da'ifi ne, na san shi. Na yadda ɗauka ce da'ifi ne, a tafi a hakan. Ban saba wa misalau ba, hadisin da'ifi ne ko? To ko da da'ifi ne, Allah mai iko ne. Ni ma Amin dan Abubakar na faɗa anan. Fa ayatul kitabi hiya sahiha wa man shakku bi za kanu da'ifa. Fa ayatul kitabi, ayoyin Alqur'ani da muka karanta na tsarkin magabatan manzan Allah inji ne, hiya sahiha, sune ingantattu. Wa man shakku bi za, wanda dai suka kokonto akan tsarkin magabatan manzan Allah, kanu da'ifa, sun kasance raunana. Hajen da aka yi je karatu.
وقد كانت أم أيمن دايته.
Hakika ita sai da Umma Ayman ita ta ci gaba da kulawa da manzan Allah, ta karɓe shi.
وحاضنته.
Ita ta kula da shi.
بعد موت أمه.
Bayan wafatin Sayyida Amina.
وكان صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa da Sayyida Umma Aimana, ke babata ce bayan da babata ta rasu, kafin je hannun Sayyida Fadima ‘yar Asad, mahaifiyar Sayyidina Ali, matar Abi Talib, domin a hannun ta ya karasa tasowa manzon Allah.
يقول لها: أنت أمي بعد ومات جده عبد المطلب.
Sai kakan manzon Allah Abdul Muttalib ya rasu. Daman da sai da Amina ta rasu, Abdul Muttalib ne ya karɓe shi. Kuma ya kula da shi, yana cewa lai kunan laibuni haza sha'anu. Akwai magana babba ga ɗan nan nawa. Jikan nan nawa daban yake. To shi kuma shi ma sai ya wafati bayan karɓar manzon Allah da shekara 2.
كافله.
Shi wanda ya karɓi manzon Allah, shi Abdul Muttalib, sai ya wafati.
وله 8 سنين.
A lokacin manzon Allah yana ɗan shekara 8 kakansa ya wafati.
عن 110 سنة.
A lokacin shi Abdul Muttalib ya yi shekara 110. Kaga kenan ba da shi aka je Madinan can ba saboda ya tsufa. Tafiya Madinan kenan, kaga kenan zai ittifaki da Sayyida Amina da Sayyida Ummu Ayman aka tafiya. Saboda lura da wasu abubuwa. Shekara 110 yayi a duniya shi Abdul Muttalib.
وقيل عن مئة وأربعين سنة.
An ce a'a, ai Allah ya ba Abdul Muttalib rayuwa sai dai shekara 140. Duniya gashi nan an rubuta shekararsa 140 a duniya.
وكفله أبو طالب.
Daga nan sai Abu Talib ya karɓi manzon Allah, shi ko ya so annabi so mai tsananin gaske. Domin shi Abu Talib, malamai ingantattu sun tafi cewa sun yarda da yayi shahada. Tunda Abbas ya ce ya ji yayi la ilaha illallah. Ko kuma ko bai la ilaha illallah ba, akwai ƙaunar annabi a cikin zuciyarsa, ya kula da annabi. Ba a iya fita sai da annabi, ba a iya cin abinci sai da annabi. Shi Abu Talib mahaifin Sayyidina Ali kenan.
واسمه عبد مناف.
Sunan Abu Talib Abdul Manafi, kakan daga cikin kakanninsa aka sa shi, sa aka masa kinaya. Kamar yadda Bahaushe in ya sa sunan mai gida a ci a ce ko babale ko mai gida ko kawo ko dattijo da sauran irin wannan. Shine Abdul Manaf, sunan Abi Talib kenan.
وكان عبد المطلب قد أوصاه بذلك
Abdul Muttalib ya yi wa Abi Talib wasiya bizalika, da kasancewa ya riƙe annabi.
لكونه لكونه شقيق عبد الله.
Saboda shi yayan mahaifin annabi ne. Shi Abi Talib yayan Abdullahi ne. Eh, yaya ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da mahaifin annabi. Duk ƴaƴan Fadima ne. Ƴaƴan Fadima ne.
نعم. وأخرج
Eh, ƴaƴan Fadima ne. Ya kyautata cikin karɓar annabi. Allah ya ƙara masa rama shi ma Abu Talib.
وأخرج ابن عساكر
Ibn Asakir ya fitar da hadisi daga Jalhamata ɗan Urfuda.
عن جلهمة بن نعم، قال قدمت مكة
Ya ce ni gaskiya na taɓa zuwa Makka a rayuwata.
وهم في قحط.
Amma a nan ana cikin matsalar talauci da fari, an yi yunwa, ba ruwa a gari.
فقالت قريش: يا أبا طالب،
Sai Qurayshawa suka ce, ya Aba Ɗalib, ga wani ɗana a gaban ka mai albarka, ka kama shi ka ce da Allah ya ruwa. Manzo Allah ne a lokacin. Su sun gane. Ai wawa ne za a taya wani alheri ya ce ai kawai kowa ma zai iya, ai ne ce ai kaza kaza, wawa kake. Ai abu ba gane ba. Na'am.
أقحط الوادي.
Ga kwarurruka sun yi fari.
وأجدب العيال.
Iyalai sun shiga yunwa.
فهلم فاستسقي.
Ja ku Qurayshawa, ku zo mu tafi roƙon ruwa.
فخرج أبو طالب ومعه غلام
Sai Abu Talib ya fito tare da shi da wani yaro ɗan shekara 7 zuwa 8.
كأنه شمس.
Nan. Na faɗa ne kayata. Manzo Allah ne. Shi mai faɗan yake shan fito da yaro. Ka annahu, kai ka ce, Shi wannan yaron da na gani.
شمس.
Tajallat anha sahabatun, kai ka ce irin rana ce wadda gajimare ke lullubewa. Idan ya lulluɓe ta kuma sai ga gajimaren ya Rasulullahi.
وحوله أغيلمة.
A gefen wannan mai kwarancin shekaru akwai ɗan yara da na gani, ugailama, ta sigiri ne na ƙananan yara.
فأخذه أبو طالب.
Sai na ga Abu Ɗalib ya kama hannun wannan yaro.
فألصق ظهره بالكعبة.
Yanda suka yi ba ta suka Allah ya musu ruwan ba. Kawai zuwa suka yi suka samu annabi, sai suka yi sashi a bayan Ka'aba haka. Bayan sa ya liku da jikin Ka'aba. Suka ce Allah kai ruwa saboda wannan. Shi yasa su masu inkarin annabi da kiyayya ta suke cewa ai ba za a yi tawassuli da manzo Allah ba sai in yana raye. Ƙarya kuke. Tun kafin ya zo mun ji labarin Dalutu da Jalutu. Ayata mulki mai aya ta kuma tagutu fi sakinatun. Wa baqiyatu min mataraka alu Musa wa alu Haruna tamiluhul malaika. Da rawanin Annabi Musa ake tawassuli. Da san ina Musa?
Babu.
Ina rawanin, ina Haruna? Ina takalmi, ina mai takalmin? Shikenan Muhammadu Rasulullah Allah ya ba mu shi kyauta. Muwahibu Rabbul Arshi. A Muhammadu kawai ku zo da kini bibi. Ita za ku hana mu ganin girman annabi. Ina kuma yadda ba. Da sake an ba mai kaza kai. Wallahi. To da haka aka jingina shi a jikin Ka'aba, aka liƙa bayansa da jikin Ka'aba.
ولاذ الغلام.
Yaron ya fake.
بإصبعه.
Sai ya daga hannunsa haka. Yace wallahi ni da na zo wannan makaɗin, da na zo wannan makaɗin, an gane yayi. Yace wallahi a lokacin babu wajen maganar jida a sama, ba wani alamar gajimare, ba wata jida, fayo sama take. Amma wannan ɗin da na gan shi a yaro yana daga hannunsa sama.
فأقبل السحاب.
Billahi da sai ga gajimare. Wannan ma sai an koma Madina.
Ya Rasulullah.
Malam ana cikin huɗu ba wani shigo ya ce ya Rasulullahi ba ruwa. Yace ba ruwa. Anas dan Maliku ya ce wala a lokacin ba alama hadiri shi ma na Madina. Yace kawai da ya kalli sama sai ruwa. Juma'a har da ruwa, Asabar, Lahadi, Litinin, ka kara yan bale irin Maiduguri kuma. Da safe ya zagayo wani shigo, an ce wancan sahabin ne, an ce wani ne. Ya Rasulullahi ruwan nan ta'adi yake. Annabi ya ce kai tafi. Hawalaina la alaina, tafi ruwa kawai shikenan. Amsaka mulhama kawai ta ya ɗauke. Rasulullahi kenan. Har yanzu ana yi ya Rasulullahi ga kokon mu. Ga tamkin mu mun zo. Ataituka la arju siwaka wa innani. Ataituka la arju siwaka wa innani faqirun waqirun la manala wala sabara.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
أتيتك لا أرجو سواك وإنني فقير وقير لا منال ولا صبرا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
أتيتك يا رسول الله na zo ma in ji barhama rana a rana zo gani ga ya Rasulullahi la arju siwaka, bana neman kyautar waninka. Wa innani ni faqirun talaka ne fitik waqirun kuma wulakantacce ma wanda ba shi da komai. La manala a gurin kan aka ce ba za a samu wala sabara ba ma hakura. Wallahi akwai. Ba ni mu ɗan ba ni babu ne a gidanka ya Rasulullahi. Ba babu a gidanka ba kala ba mu ya Rasulullahi. Kaji yanda aka yi sai ruwa mala.
من
Min haguna ba ka balar sahabu min haguna sai ga jama'ar daga nan zuwa nan.
وأغدق.
Aka daka aka yi mamakon ruwa.
واغدودق.
Ya zuba da yawa ya zuba.
وانفجر له الوادي.
Ya yi Kwarurruka suka yi tambaliya.
وأخصب النادي.
Taron mutane jama'a suka shiga abinci suka sami hisubu.
والبادي.
Wato mutanen birni da mutanen ƙauye.
وفي ذلك يقول أبو طالب.
Abu Talib da kansa da ya ga wannan abu shi kansa Abu Talib mai sai dale ce wa abu yadda yustasqal gamamu bi wajhihi simalul yatama ismatul lil aramili.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا.
إلى الذكر والهب.
Sai in ji Abu Talib, baitinsa ne wannan. Ya ce wa abayru farin balarabe ne, ba ku san shi ba. Yusuf kalgama shi gajimaren shi ake shayarwa. Ba wai gajimaren shayar ba. A'a, Yusuf kalgama mu ai mabani lil majhuli ne na ibal fa'ili. Yusuf kalgama mu ana shayar da gajimare biyu yi da albarkar fuskar annabi. Baka san annabi ba, simalul yatama shine gata, shine mafakar yatama marayu. Ismatun kariya ce lil aramili ga gwagware, zawarawa da gwagware da duk marasa ƙarfi. Wasimalu yace shi abin da ya kira simalu da kasara Wa mafaka ce shi manzan Allah.
والثمال الملجأ. وعصمة للأرامل.
Ismatu kuma ga gwagware da aka ce ko marasa aure yana hana su daga tozarta.
يمنعهم من الضياع.
Annabi taimako ya zo sallallahu alaihi wasallama.
والأرامل المساكين
Aramilu da aka faɗa ai masakai, wato talakawa kenan.
من رجال ونساء.
Na daga maza da mata dukkan su ana kiransu aramil. Annabi mafaka ne.
واستعماله بالنساء أكثر.
An danganta shi da mata, a ce aramil mata gwagware ko zawarawa shi yafi yawa. Nan ma na kuɗa ce mun kwana a nan. Yanzu za mu tashi, za a yi tafiya da annabi yana ɗan shekara 12, shi ne wannan Sham fataucin nan inda aka abubuwa. Amma a gurguje, masoya waɗanda ake ba su lambar akawun ɗin gidauniya a cikin wannan wata mai albarka, a gurguje saboda lokaci ya cin mana, shi dai akawun ɗin lambar sa kamar yadda yake 0004121725, 000412172 5. Bankin sunansa Jaiz Bank. Sunan da yake kan akawun ɗin Gidauniyar Yada Ilimin Addinin Musulunci da Soyayyar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iya nan ma yake fitowa galiba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.